Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na biyu. Dadi na ji yana faɗa Ammi, kuma duk wanda daɗi ya yabe shi ko shakka babu mutumin kirki ne. Yana gama faɗin hakan ta fice. Zainab kuwa ɗan tsalle tai tana dariyar mugunta har tana tafa hannu. Ta ce, "Ammi, you see your child abi? Allah ya sa ba siriki mai gadi zaki ba." Duka Ammi ta kai mata tana faɗin, "Bakinki baya faɗin alkhairi ya kura. Allah ya rufa mana asiri da wannan mugun fata. Bakinki ya sari ɗanyen kashi. To ni kam sai dai na taimaka da amin. Kin dai san halin ‘yar taki sarai, ba hankali gare ta ba. Bari na daina kiransa Boko Haram, kan na je broda illo ɗina ne, ni kam na yi gaba." Ta fice tana jiyo Amina faɗin, "'Yar buta uwa, za ki daki same ni ne. O ni Alisha, Allah ka raba ni da mugun ji da mugun gani." Tana magana tana girgiza kai. Ita kuwa Halitta daga nan ɗakinta ta shige. A lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Inda ta yi kan gadonta tana mai rufe ido. Dan da take babu mahalukin da ya taɓa shiga ranta kamar wannan bawan Allah da ‘yar uwarta take ikirarin ɗan Boko Haram ne. Ba za ta taɓa mance ran da ta fara tozali da shi ba, watanni 7 da suka wuce. Sun dawo daga makarantar su Falmata suka tadda shi a bakin gate. Kana ganin shi kaga buzu ko bafulata ne. Saboda yadda ya naɗin rawani da kuma ‘yan rigar sharar da ke jikinsa. Kasancewar shi bafulata ne, san bai yi ƙaramin jiki irin na zubin Fulani ba. Dogo ne mai alamun ƙarfi da faffaɗar kafaɗa. Kafin mai gadi ya buɗe gate, malam da ke zaune a gidan gaba tare da direba yasa aka sauke mai gilashin motar, inda ya masa sallama. Ganin malam ya taso da sauri, inda ya durƙusa har ƙasa zai gaida shi. Amma malam ya ce a'a, ya tashi su gaisa. Ya ba shi hannu suka yi musabiha. Nan ya gabatar da kanshi a matsayin Usman, Bafulatani ɗan Cirani. Ya zo ne gidan malam domin neman ilimi, kasancewar malam na ɗaya daga cikin malaman da yake sauraron tafsirinsa a gidajen rediyo. Sai dai bai da arzikin biyan malam sadaka, amma zai masa aiki har lokacin da zai gama samun iliminsa a sallame shi. Daga gidan baya Halitta da Falmata ke hango shi. Ita kanta Falmata ta yaba da kalamansa, bare Halitta da ta saki baki da hanci tana kallon shi. Bayan malam ya gama nazari a kansa na wasu 'yan mintoci, ya ce da shi ya bari gobe ya dawo da safe. Da haka suka yi sallama ya tafi, inda su kuma suka shige ciki. Bayan sun sauka daga motar ne Halitta ta dubi malam, ta ce, "Don Allah daɗi ka dubi lamarin ba Allah can, kamar dai yana da kamala. Idan da yiwuwar taimaka masa a taimaka masa." Malam na murmushin jin daɗin yadda ɗiyar tasa ke da tausayi, ya ce, "To insha Allahu ‘yar albarka. Daɗina da ke tausayi da jin ƙai. Na miki alƙawarin matuƙar na yi bincike na gabe da wani aibu, zan ɗauke shi a matsayin ɗalibina. Ke san rayuwar ce yanzu ba kamar da ba, mutane sun zama abin tsoro." "Wallahi da gaskiyar ka daɗi, muna zaman zaman mu kilu ta jabo, ka yi binciken dai, rabu da wannan sarkin tausayin." Falmata ta faɗi yayin da ta ji hannun yayata ta saka hanyar ciki. "Dadi a duba dan Allah," cewar Halitta tana mai sake waigowa. Kai malam ya jinjina mata alamar ya ji ta. Haka Halitta ta yi ta bibiyar lamarin har Allah ya taimaka bayan malam ya yi bincike. A iya binciken da aka yi gano Usman Bafulatanin wata riga ne da ake kira Rigar Shehu. Baban shi shine shugaban rigar, haka kuma Usman shine babban ɗansa. Kasancewar bai ga wata matsala daga gare shi ba ya sa malam ya karɓe shi a matsayin ɗaya daga cikin ɗalibansa da ke ɗaukar karatu a gida. Malam ya ce zai bashi ilimin ba tare da ya biya sadaka ba, amma shi ya dage lalle sai an bashi aikin yi a cikin gidan. Dan idan ya sami ilimin a arha, to ba lalle ne ya ga darajar shi yadda ya kamata ba. Da wannan dalili malam ya bar shi ya riƙa taya mai gadi aikin dare. Ajiya zuciya ta saki tana mai juya akan gado. Ita kanta ta san lamarin da zuciyarta take bijiro mata akan mai gadin nan lamari ne mai girma a gaban iyayenta. Bata ji shigowarta ba, sai jin zamanta ta yi akan gadon. A hankali ta furta, "Halitta, wai ba za ki daina sa kanki a cikin tunani ba? Sai kin saka kanki cuta akan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ko?" A hankali ta buɗe idanunta tana mai duban ƙanwata ta Falmata. Falmata tana da jiki sosai, duk kuwa da gidan kaf babu wanda ya kai ta ƙiba. Sai dai ƙibar ta ba mai sa muni ba ce, don ko irin matan nan ne duma-duma masu kyau na ƙayatarwa. Kamar Zainab, ita ma Falmata baƙa ce. Tana da hanci har baka da manyan idanu. Duniyan nan kaf babu wanda ya san cikinta kamar wannan ƙanwata ta. Ita kanta takan yi mamakin yadda take buɗe mata cikinta. Falmata sanye take cikin kamfala mai ratsin shuɗi da ja, ɗinkin doguwar rigar har ƙasa. Kan nan ya sha ɗauri da kallabi, kai ka ce gidan biki za ta je. "Falmata, ya zan yi da jarabawa Ubangiji? Kin san ɗazu na yi ɓarin baki a gaban Ami da Yakura kuwa?" Halitta ta faɗa cike da damuwa. Falmata ta dafe ƙirji tana faɗin, "Kai Halitta, wasa kike? Wayanki ya fi gaban haka." Kai ta girgiza sannan ta ce, "Idan dai akan abin da rai ke so ne.
I'm full of disappointment, Falmata. Wallahi azim. Amma dai na gyara magana. Allah ya sa dai kar su gane halin da nake ciki. Shiru ya biyo baya, kamun daga bisani Falmata ta ce, "Halitta." Halitta ta amsa mata da "Um." Ina mai baki shawara da ki sassauta wannan lamarin. Kin san ba abu ne mai yiwuwa ba, ko da ko wannan mutumin ya kai matsayin haka. Bare kuma ba ƙauye. Daɗin daɗa mai gadi a gidan, ba ƙauye mai gadi ba mutum ba ne? Ba Allah ne ya halicce shi kamar yadda ya halicce mu ni da ke da daɗi ba? Halitta ta katse ta. Ba ta gushe ba ta ƙara da faɗin, saboda Allah ya ɗan san mana ɗan ƙanƙani daga cikin ni'imar shi, sai mu zama masu butulci ta hanyar ƙasƙantar da bayansa? Bari na faɗa miki magana ɗaya, Falmata. Ina son shi, ina son Usman tsakani da Allah. Jikin Falmata a sanye ta ce, "To Allah ya baki haƙuri, Allah ya kawo sauƙi cikin lamarinki. Dama na zo na faɗa miki ne daɗi ya tafi, kin ce yana tafiya na faɗa miki." Zumbur Halitta ta yi ta miƙe, da sauri ta nufi banɗaki tana faɗin, "To ina zuwa, bari na wanke fuskata. Allah ya taimake ni na ƙara ganin Usman, Falmata." Shiru Falmata ta mata tana kallon ikon Allah. Bayan ta fito daga banɗaki, ga mamakin Falmata sai ganin Halitta ta tsaya a gaban madubi tana ta goge fuska tare da shafa hoda. Da ke Halitta irin matan nan ne jajir, san bata damu da shafa hoda ba tsabagen farinta. Ita da Zainab kamar su ɗaya, kala fata ce kawai ta bambanta su. Inda Zainab ke baka, Halitta kuma farasol, dan fari har wani jaja takan yi, musamman idan ta sha wuya ko ta shiga rana. Wannan shafa hodan na menene? Ina za ki wai? Tana shafa man leɓe take duban Falmata ta cikin madubi, ta ce, "Ina dai za mu je? Ai har da ke za mu fita, yadda mami ba za ta zargi komai ba. Ina za mu to?" Falmata ta tambaya cikin rashin fahimtar inda Halitta ta dusa. Sai da ta shirya tsaf cikin bakar doguwar riga tare da naɗa bakin mayafi. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan shakka babu, Halitta jinin Larabawa ce. Don kuwa ta fito a shuwarta sak. Zuwa tai tana mai riƙo hannun Falmata sannan ta ce, "I want to see him. Please. Na san dai ba zai yiwu a cikin gidan nan ba. Amma duk yadda za a yi na gan shi ko so ɗaya ne, Falmata. Ba sai mu yi magana ba. Kawai na gan shi ya ganni, Falmata." Kai, anya bawan Allah nan ba asiri yi wa Halitta ba? Falmata ta faɗa a cikin zuciyarta. Don kuwa lamarin na Halitta ya fara bata tsoro. Lallai lokacin da za ta shaida Ami halin da take ciki yayi. Kamar ta san abin da take ayyana a cikin ranta, tana mai duban idanunta ta ce, "Falmata, na yarda da ke. Amma ki sani matuƙar na ji maganar nan ta zaga wajen Ami ke zan tuhuma." Cike da nuna rashin gaskiya Falmata ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Kin san dai ni mai rufa miki asiri ce, Halitta. Amma wannan abin da kike shirin yi ba daidai ba ne. Ki tana fa daɗi ya ce ko saurayi bai yarda mu kula a waje ba ko mu kawo masa gida ba tare da masaniyarsa ba. Amma yanzu kin shirya dan baya nan ki ce mu yi ƙarya ki ga namiji, Halitta." Hannun Falmatan ta saki tana mai dafe kai ta furta, "Ya ilahi, ya ilahi, ya Allah ga Falmat. Dallawa ya ce miki zance zan yi da shi? Kawai fa yi zami kamar za mu fita ne, idan Allah ya sa yana wajen sai na ɗan gan shi." Cike da mamaki game da tausayin halin da ‘yar uwata take ciki, Falmata ta zura mata idanu. Ganin haka Halitta ta ƙara da, "Haba mana ‘yar ƙanwata, in baki taimake ni ba wa zai taimake ni? Kin san dai Yakura is a snob. Ji da kanta ba zai bari ma ta saurare ni ba, balle ta taimaka min. Sai dai ma ta tona min asiri idan wannan ce. Please Falmat, zan baki wannan abaya tare da kike so." Jin batun abaya sai ga Falmat ta miƙe tsaye tana faɗin, "To daga yau dai kenan gaskiya, ba zan ƙara yin ƙarya don kawai kiga Usman mai gadi ba, Halitta. Usman, sunan shi Usman, ba Usman mai gadi ba." Halitta ta gyara mata cikin jaddadawa. Fita Falmat tai tana mitar ka Halitta ta takura mata wallahi, in ba haka ba sai ta kira ta. Ita dai haka ta lallaɓa ta. Bayan ta ɗauko mayafinta suka yi wa Ammi ƙarya za su je gidan wata ƙawar Falmat. Don kuwa cikinsu Falmat ce kaɗai mai ƙawa a cikin unguwar. Sai da Ammi ta mita dama jira suke malam ya tafi su samu kafar yawo, tare da kashedin kar su daɗe, sannan suka kama hanya. Tunda suka kama hanyar fita daga gidan, gaban Halitta ke faɗuwa. Fatan ta Allah ya cika mata burinta, ya sa Usman na nan a farfajiyar gidan. Ai kuwa suka ci sa'a, can kusa da gate ta hango shi tare da abokin gadin shi. Zaune suke akan benci, ga leda dafaffiyar gyaɗa a gabansu, suna afa a baki suna hirar duniya. Tunda ya hangi fito wasu idanunsa ke kansu. Kokari yake ko zai iya gano wacce ta duro daren jiya a cikinsu. Sam Halitta bata lura da yadda ya tsira musu ido ba, domin kuwa ta kasa ɗaga nata idon tun da suka fito. Falmata ce ke ƙare masa kallo tun daga nesa, tana mai mamakin yadda yayar ta ta faɗa son ba ƙauye irin shi. Gani yadda ya tsira musu ido Falmata ta ja tsaki. Ashe ma mayan kallo ne. Jifa yadda ya tsira mutane idanu sai ka ce mujiya. Wallahi ya ci sa'arki, da sai na tsawatar masa. Kai Falmat, ke da wani ido kika san yana kallon ki? Bare kuma ai ban da burin da ya wuce lura da ni. Hajiya, za a fita ne? Cewar abokin gadin Usman yayin da ya tashi ya nufi gate ɗin domin buɗe musu ƙofa. Eh, sannan ku da aiki. Falmat ta furta tana mai kai kallonta ga Usman wanda fuskarsa ke ɗauke da fara'a. Haka ma Halitta.
Wacce tunda ta sauke idanunta akan fuskarsa mai kwarjini da ɗimbin annuri, gabanta ya shiga faɗuwa. To Allah ya dawo da ku lafiya. Ya faɗa sa'ad da ya buɗe ƙofar yana jira su fita ya kulle. Ganin yadda Halitta ta kasake tana duban shi ya sanya shi faɗaɗa fara'a shi. Cike da girmama ya sunkuya da kai alamar gaisuwa. Ba Halitta ba, hatta Falmata sai da hakan ya burge ta. Ganin Halitta na shirin ba da su yasa ta ja hannunta suka yi waje tana mai faɗin, "Amin Isa, godiya muke." Isa na mayar da ƙofar gate ɗin ya koma wajen zaman shi ya zauna tare da faɗin, "Ina ruwan Falmata? ‘Ya'yan malam ne ai. Ƙila ba za ka san su sosai ba saboda ba sa fita. In za su fita kuma kullum fuskarsa a rufe. Na yi mamaki yau kaga ba su rufe ba." Kai Usman ya gyaɗa masa, da yake shi mutum ne da bai fiye magana ba. Tunanin Falmata yake, don ko shakka babu ita ma ta yi kama da wacce ta duro a daren jiya. Sai dai kuma yanayin ƙibar Falmata ce ta ƙaryata ita ɗin ce, duk da wancan hijabi ne a jikinta har ƙasa. Amma baya jin ta kai Falmata ƙiba. Nisa waye, kafin ya furta, "Isa, ina da wata tambaya don Allah." "Ina jin ka," cewar Isa yayin da ya ɓare gyaɗa ya afa a baki. "Shin malam yana da ‘ya'ya mata da yawa ne?" "‘Ya'yansa uku ne, wannan biyun da ka gani sai kuma guda. Ita bata fiye zama a gida ba, jami'ar kwana take yi." Isa ya amsa masa zuciyarsa ɗaya ba tare da ya kawo wani abu a cikin ransa ba. Shiru ne ya biyo baya. Isa bai fasa cin gyaɗar ba. Shi ko Usman zaton shi ne ya tabbata. Zainab ita ce ‘yar malam da ya gani jiya ta hauro ta katanga. Ita kuwa wannan bingel ɗin me zai sa ta haura katangar gidansa a tsakar dare haka? Tambayar da yawa kansa kenan. Jiya ya duk duniya bai da muradin da ya wuce san musabbabin wannan al'amari na ‘yar malam. Halitta ko tun bayan fitarsu take washe baki kamar wacce aka yi bishara da gidan aljanna. Ba ta bari sun daɗe a gidan da suka je ba ta ringa azazzala Falmata da su tafi gida, don kawai su dawo ta ƙara ganin shi. Amma sai suka yi rashin sa'a, kafin su dawo Usman ya tashi, sai Isa kawai suka tadda. Haka ba yadda ta so suka wuce ciki. Kwance ta yi a ɗaki bayan ta sallama Falmata da abayar da ta yi mata alkawari. Da kwanciya ta ishe ta ne ta leƙa akaunt ɗinta na Instagram. Nan ta ci karo da hotunan Zainab na club. Tun tana ɗauke kai har ta kai hoton da ta yi a tsakiyar maza tana busa hayaƙin shisha. Kana gani ka san sababbiya ce a harka. Kasa zama tai, zuciyarta na zafi ta tashi ta nufi ɗakinta. Kai tsaye ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga ba tare da ta buga mata ba. A kan gado ta tarar da ita ta yi kwanciyar rubda ciki, sanye cikin wando bonshot da riga wacce bata rufe mata cibiya ba. Ba komai ɗauki hankalin Halitta ba face wata 'yar zanen fulawa da ta gani a ƙugun Zainab ɗin dab da mazaunanta. Tana mai tafa hannu ta furta, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka a jikinki ya kura? Kamar tatu fa." Jin maganar kamar daga sama yasa ta sakin wayar da ke hannun da ta tashi zaune da sauri tana duban Halitta. "Haba Halitta, ya zaki shigo min ɗaki haka ba ko sallama? In aka yi magana you claim to be ustaziya ke yar daddy. Yes, tattoo ne a jikina. So what? Tattoo fa hakura. Kina yar musulmai ki yi tattoo? Ba ki jin tsoron tsinuwar Allah? Yanzu dan Allah idan daddy ya gani ya kike tunanin zai ji? It's not made for daddy's view. Shi yasa ne shi a kusa da ass ɗina. Okay?" Cewar Zainab ɗin tana sake nuna Halitta inda zanen tattoo ɗin yake. Halitta kamar za ta yi kuka don takaici. Zainab kuwa ko a jikinta. Sai ma ta ƙara mata da faɗin, "To dan na yi tattoo na kafirta ne? Tsinuwar Allah kuma ai tsakanina da Allah ne. Bare ke da kike claiming ɗin na ji tsoron tsinuwar Allah, ai na ga kina make up once in a while. Kuma in za a zana miki gira sai an aske. A'udhu billah. Allah ya tsare ni da aske gira. Ban taɓa ba, kuma ba zan taɓa ba insha Allah." Halitta ta katse ta. Koma ta yi, ta yi irin wannan kwanciyar ta rigingine, tana mai duban Halittar ta ce, "An yi rashin sa'a ban samu waɗanda suke yin permanent ba ne. Wannan iyakacinsa shekara ɗaya, amma yana gogewa zan fita US a yi min permanent. After all, jikina ne ba naki ba. Oya, me ya kaki ɗaki na?" Janye bakin cikin da ya taso mata a cikin ranta ta yi. Wayarta ta ɗaga mata, nan hotunan nan suka bayyana a idanun Zainab. Halitta ta ce, "Wannan wani irin shiga ne ya kura? Yanzu har kya iya zama a cikin maza da wannan shigar taki? Har ki ɗauka ki saka a social media? Kuma kina busa hayaƙi ya kura? You smoke? You are smoking in the picture? Me mutane za su yi tunani akan daddy, muddin suka san ke diyarsa ce?" Zainab na kallon ta irin kallon na hadarin kaji, ta ce, "Wai ke Halitta, ba za ki fita harkata ba ne? It's my life, my personal life. Ko kin ga na sa sunan daddy a jikin sunana? Ina ruwan daddy da rayuwata ta waje? Cikin gida nake yasa. Ina shiga irin wacce yake so a cikin gida inda yake gani na. Ina masa ladabi da biyayya, and he's satisfied. A makaranta da social media I'm the person I choose to be. I don't use his name. Mahaifina kenan, bare ke da kike kanwata. Dan Allah ki fita a harka ta Halitta." Ta dan tsagaita tana mai jan wayarta. Instagram ta shiga ta dubo sunan Halitta. Ta ce, "Alright, gashi na na yi unfollowing ɗinki. I expect you to do the same, in dai ke ba maiya bace. Wannan masifar har ina?" Ran Halitta idan ya dubu ya ɓaci.
Cikin zafin rai take kallon Zainab, ta ce, "Ki tuba Yakura, ko dan darajar mahaifinmu ki tuba, kuma ki sani idan babu mutuwa akwai tsufa. Ke mace ce, rayuwar 'ya mace kalilan ce. Me za ki ce wa 'ya'yanki duk ranar da suka waye gari aka yi musu nuni da wannan hoton, aka ce mahaifiyarsu ce? Da wani ido za ki kalle su? Get out of my room! Ba na buƙatar wa'azinki. Ki bari sai daɗi ya hau mumbari kya ja masa baki. Nonsense!" Ta katse ta cike da masifa. Jiki a sanya Halitta ta juya. Ko da ta kai ƙofa sai da ta sake juya ta kalli Zainab da ke kallonta kamar wata zakanya. Ta ce, "Ba zan fasa miki wa'azi ba Yakura. Ba zan fasa miki kuma addu'a ba. Allah ya shirye ki." Amsar da Zainab ta bata kenan, yayin da ta tashi ta rufe ƙofar ta haddasa mukulli bayan fita Halitta. Idan ranta yayi dubu ya ɓaci, don kuwa a rayuwarta ta tsana a sa mata ido. Gani take duk duniya babu wanda ya sa mata ido kamar Halitta, shi yasa san ba sa shiri. Tana zama akan gadonta ta ɗau wayarta ta kira abokin zuwanta club da take kira da Bobo. Bugu ɗaya ɗauka tare da faɗin, "Zi, wo zi, the slay mama, the queen mama, diyar malam ta ƙi halin malam. Ai ni na san ba kya fushi zi na." "A'a, eh Bobo," ta katse shi. Bata gushe ba ta ci gaba da faɗin, "Karka wanda dame ni da daɗin baki. Da ka san masifa da ka kusa jawo min jiya da ka ji tsoron ɗaga wayata. To yanzu dai Allah ya baki haƙuri. Ko da yake tunda kika kira ma na san kin huce. Wetin dey sup? Malam don comot," cewar Bobo cikin muryar zolaya. "Ahena, in don go made. To ya aka yi ne? Any happening tonight? Amma dan Allah kar ka kai ni club ɗin talakawa. Ka san I can't stand them." Ta faɗi tana mai yamutsa fuska. Dariya ƙeta ya saki yana faɗin, "He he, zina, na daɗe ban ga wanda yake ƙyanƙyamin talauci kamar ki ba. Babe, don't worry, I got you. Ki shirya 12 daidai ta miki a gaban gate ɗin gidanku. Na san dai yau ba batun haurawa tunda malam baya nan. Baka da matsala. Sai Isa ne ai. In suka sha shayi har na wuce ba lalle su sani ba. Sai ka zo." Tana magana ne yayin da Usman ya faɗo mata a rai. Tana mai addu'ar Allah ya mata katangar ƙarfe da shi. Suka yi sallama da Bobo ta aje wayar. Kamar yadda ta saba, duk sanda ta san ta kulla harkarta, ana isha za ta fara kuka ciwon kai. Daga Ammi har mata babu wanda ya kawo wani abu a cikin ransu. Sai ma tarairayata da suka dinga yi, musamman ma Ammi. Halitta kuwa ko kallon inda take bate ba, dan cike fal take da Zainab ɗin. Ammi ce ta bata magani ta sha, ta ce lalle ta je ta kwanta. Amma Zainab ta ce a'a, gwara ta zauna a jikinsu za ta fi jin daɗi. Sai da ta bari 10:30 ta yi, sannan ta ce ciwon ya ci ƙarfinta, bari ta kwanta don Allah kada wanda ya shigo ya tada ta. Don idan aka tada ta ba lalle ne ta iya komawa bacci ba, gashi kuma dama ciwon kan take. Ana binta da sannu, haka ta musu sallama ta koma ɗaki ta kwanciyar ta har da kashe wuta. Da yake uwa uwa ce, wajen 11 Ammi ta kasa haƙuri, sai ga ta a ɗakin, ganin wuta a kashe sanya ta yin sanda zuwa kan gadon. Ita kuwa Zainab jin shigowar uwata ta saki jiki ta yi lim kamar mai bacci. Ta ɗora hannunta a goshin Zainab ɗin tana mai hamdala, faɗi take alhamdulillah ta samu bacci. Ta ja bargon ta daɗa rufe ta. Sai da ta karanta mata addu'ar bacci ta shafe jikinta da shi sannan ta juya ta fice. Tana fita Zainab ta yi zumbur ta miƙe, don kuwa ta san babu mahalukin da zai sake shigo mata ɗaki tunda har Ammi ta ga ta yi bacci. Bare ma kuma idan akwai wadda za ta shigo mata munafunci to Halitta ce, ita kuma sun yi faɗa. To ta tabbatar hakanta ta cimma ruwa. Wanka ta ta fito tsaf cikin wando pencil jeans, blue, tare da 'yar ƙaramar riga ja. Ta faka gashin nan nata a tsakiyar kai, kai ka ce ba 'yar musulmai ba. Bata damu da yin makeup ba, dan irin su Zainab ake wa kirari da black beauty better than gold always shining. Tsadaddiyar powder mai sanya fuska sheƙi ta shafa, turarurruka kuwa 212 sexy, Escada magnetism tare da Indian Night Jasmine sai da suka koka. Gaban madubi ta tsaya tana mai karkaɗa ƙugu tana yi wa kanta kirari. Z, ho Z, the slay mama, the club mama, kuma Sale har dadinta. Sai da ta yi mai isata, ganin 12 ta kusa ya sanya ta saka hijabinta har ƙasa bayan ta gama gyara gadon. Ta sai ta fulallukan ta kai kace mutum ne kwance, ta sa bargo ta rufe su. Ta ɗauki takalminta mai tsinin gaske a hannunta tana sanda ta fito. Ganin wutar falon a kashe sa ta san kowa ya kwanta. Saɗaf saɗaf ta zaga ta baya ta fice. Isa ko da Jauro masu gadin gidan nan gaban gate suke kwance bacci ya sace su, don yau ko karnukan gidan ba su sake ba. Kallo ɗaya Zainab ta misa ta ja tsaki tare da faɗin, "Jibe su da Allah, sun wani kwanta kamar mushe. Idan ma sace gidan za a yi wato a yi, tunda dai daɗi baya nan. Allah ya kai mu gobe, za ku yi Ami bayani." Ba ta ƙara tsorata ba sai da ta ga gate ɗin a buɗe, wato ko sakata ma ba su sa ba. Har ta juya a fusace za ta tada su, sai ta tana tada su shikenan asirinta ya tonu. Tana mai addu'ar Allah ya kare su Ammi ta sa kafa ta fita. Hakan ya daidai da dalle ta da torchlight da aka yi. Yadda hasken ya dallare idanunta ya sanya ta rintsa idanu tana faɗin, "Oh my God." Tsaye yake yana dubanta.
Suna hira da su Isa bacci ya kwashe su, da haka ya ɗan fita waje ya miƙe ƙafa. Kusan mintin shi 20 waje gaban gate ɗin da ke unguwar ba mai hayaniya ba ce sosai, kafar mutane ta ɗan ɗauke. Jin wani ni'imtaccen ƙanshi ya sanya shi ‘yan waige-waige tare da tunanin ko dai aljana mai turare ce ta bakunce shi yau, wanda fitowar ta ya gazgata masa da haka. Don ko da ya haske ta gani yake kamar aljana ce tsaye a gaban shi. Ganin ba a da niyyar daina haska ta ya sanya ta kare fuskarta da tafin hannunta. Cike da nuna ɓacin rai take faɗin, "Da Allah Bobo, ka daina mana, ka daina haska ni kafin ka sa a kama mu. Kai fa iskancin ka yawa gare shi." Jan haka ya sanya shi kashe torchlight ɗin ba tare da ya iya furta komai ba, don kuwa harshensa ya sarƙe kamar wanda aka ɗaure harshensa a cikin bakinsa. Buɗe idanun nata dai tare da faɗin, "Bobo." Ganin wanda ke tsaye gabanta sai ta ja da baya. Shi ɗin nan dai, Usman, sanye da rigar saƙi da rawani irin na buzaye. Hannunsa na dama riƙe da sandar gora, ɗaya hannun nasa kuma torchlight ce. Tana shirin juya ta koma sai ga motar Bobo. Ai kuwa kafin Usman ya ankare da gudu ta buɗe marfin motar. Ganin haka Bobo ya tsaya ta shige tana faɗin, "Let's get the hell out of here. Ina tsoron Allah, ina tsoron wancan ɗan Boko Haram ɗin." Jin kalmar Boko Haram jiki na rawa Bobo ya figi mota yana mai tayar da ƙura. Faɗi yake, "Hau, ya aka kika san ɗan Boko Haram ne?" Ƙara yadda Bobo ya figi mota ne sanya su Isa da Jauro fitowa a guje suna faɗin, "Su waye nan?" a tare. Ina sai sawun motar Bobo kawai suka gani. Yanda shi kanshi Usman ɗin yake tsaye kamar mutum mutumi. Jauro ya ce, "Yo kai ɗan cirani, kana nan tsaye ashe? Me ke faruwa ne?" Isa ya ƙara da, "Wace mota ce ta tashi a guje yanzu? Su waye?" Maimakon ya ba su amsa sai ya juya abinsa ya ciki. Suna tafi bayansa suka koma ciki. Ɗaki ya wuce wasa ba tare da ya tanka musu ba. Kayya! Gaskiya Isa da Jauro dai an yi asarar masara. Abokan hira. Ga dukkan alamu dai Usman shi ke ganin shige da ficen Yakura. Anya ba shine wanda zai kawo ƙarshen shige da ficen nata ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.